Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 13. Katsina Malali. Abu hannunsa ɗauke da baƙar leda ya shigo gidan tare da sallama. Zainabu da take zaune a rumfar Inna Adama ta amsa sallamar irin ta kurame, ta miƙe tana murmushi ta nufe sa ta amshi ledar. Abu ya ce, "A Zainabu, sai ke ɗaya a gidan?" Kai ta jinjina tana murmushi ta ajiye masa ledar ƙofar ɗakin Adama, ta kawo masa ruwa ta tsuguna ta ajiye masa, ta koma ta zauna. Zama yayi yana kallon da cikin farin ciki ya ce, "Yara ana Islamiyya, Adama an tafi kasuwa." Kai ta jinjina masa. Abu ya ce, "Na ji daɗi yadda na ga kin saki jikinki kwana biyu. Allah ya ƙara baki dangana, ya miki zaɓi mafi alkhairi cikin rayuwarki. Insha Allahu za ki samu miji wanda ya fiye miki Mustapha. Insha Allahu addu'ar da muke ba za ta faɗa ƙasa ba. Ina son daga kwanki a duniya, Zainabu." Hawaye ta share akan fuskarta ta jinjina kanta tana jin wani tsohon miki na taso mata cikin zuciyarta. Nasiha ya mata ya ce, Akwai wani ubangida na mai taimako sosai a can ma'aikatar da nake gadi. Na ga yana taimakon nakasassu. Ina son zan masa magana ya taimaka mana ki ci gaba da koyarwarki ko da makarantar gwamnati ne na kuramen. Kin ga kafin Allah ya kawo miki miji za mu samu ki ƙara warwarewa, ko ya kika gani?" Zainab ta jinjina kanta ta shiga maganar kurame da hannunta. To yaya, ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Zainabu, ba komai, ke dai ki ci gaba da haƙuri tare da addu'a, komai zai wuce." Kai ta jinjina. Nan ya ci gaba da mata nasiha, suna hirarsu irin ta yaya da ƙanwarsa. Mami Bilkisu tun lokacin da Shatima ya katse mata kira ya ce ta kashe wayar da zai zo ya kira ta, ta ji hankalinta ya kasa kwanciya, amma ta bi umarninsa ta kashe wayar ta ci gaba da aikinta. Zaune take tana duba wani fayil aka yi knocking ɗin ƙofar. Glass ɗin idanunta ta gyara ta ba da umarnin a shigo, don tsaf ta gane ko waye saboda knocking ɗinsa na musamman ne, ta haddace shi. Buɗe ƙofar yayi bakinsa ɗauke da sallama ya danno kansa cikin ofis ɗin. Fitinannen ƙamshin turarensa ya fara kawo ma hancinta ziyara. Ta lumshe idanunta ta buɗe tare da kallon ƙofar ta amsa sallamar tana ajiye biron hannunta ta miƙe tsaye tana sakar masa murmushin ƙarfin hali. Murmushin ƙarfin halin shi ma ya mayar mata. Yana isowa wajenta jikinsa ta shige tana zagaye hannayenta bayansa. Ta sauke wata irin ajiyar zuciya. Bayanta ya buga kaɗan ya tallafo fuskarta ya sumbaci bakinta da goshinta, bakinsa dab da kunnenta. A hankali ya furta, "Mu je ko?" A hankali ya furta, "Mu je ko?" Kai ta ɗaga masa tana janye jikinta ta isa wajen tebur ɗin ta tattara kayanta ta zuba a jakarta. Ta iso dab da tashi tana kamo tattausan hannunsa ta ce, "Mai abin, mu je ko?" Kai ya ɗaga mata yana sumbatar hannunta ya ja ta suka fice. A cikin mota suna side ɗin baya zaune hannunsu sarƙe da na juna. Bilkisu ta ce, "Mi abu, akwai matsala ko?" Wani kallo ya mata wanda ya saka ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa tana sauke numfashi. Hannunta ya murza cikin muryarsa mai fitar da amon sauti mai taushi ce, "Sweetheart, muna zuwa gida shirin tafiya Singapore. Muna zuwa gida shirin tafiya Singapore. Ba na son ki tambaye ni dalilin tafiyar har mu isa, kin ji ko?" Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, zuciyarta na tsananta bugawa ta ce, "Mai abu, wani abin ya samu Khairu ko? Wallahi na ji hakan a jikina tun lokacin da na kira ta bata ɗaga ba." Ta ƙarashe maganar tana fashe masa da kuka. Shatima ya sanya tafin hannunsa saman bakinta ya rufe yana buga bayan da cikin lallashi ce, "Please sweetheart, kwantar da hankalinki, ba wani abin tayar da hankali ba ne. Ina so ki min alƙawarin ba za ki sake kuka ba ko tayar da hankalinki har mu je, kin ji?" A hankali take kukan, bata iya tanka masa ba. Can gidan Kwamishina Aminu ma lokacin da ya sanar da Abida ta ci kuka har ta gode wa Allah, hankalinta ba ƙaramin tashi ba. Haka Maryam da su Nafisa Habib kuka suke saboda a TV sun gani gidan babu daɗi, gidan ba daɗi, kowa hankalinsa a tashe. Da ƙyar ya samu ya musu nasiha. Hafsatu matar Kawu Bala ta zo ta zauna da yaran kafin su dawo. Tafiyar kuwa da Kawu Balan za a yi ta. Ƙarfe 6 na yamma abinka da masu akwai an gama komai, jirgin su zuwa Abuja ya ɗaga. Ƙarfe 8 na dare daga Abuja jirgin su na Singapore ya cira. Sai mu ce Allah ya kai su lafiya. A can Singapore kuwa Kairu yadda ta ga rana haka ta ga dare. Da ƙyar take samu ta yi sallah ta yi kukan duniya a barta ta ga Abdul an hana yana ɗakin matsi. Misalin ƙarfe 9 na safe agogon Singapore, Ummul Khairi sanye da hijab har ƙasa wanda Liza ta aro mata wajen makwabciyarsu musulma.
Zaune suke a ƙofar emergency, idanunta a kumbure sun yi luhu-luhu, kallo ɗaya zaka mata dole idan kana da imani ka tausaya mata. Ƙofar room ɗin aka buɗe, nurse ce ta fito a guje da doctor, nurse ɗin ta wuce. Ta fito a guje da doctor, nurse ɗin ta wuce. Kairi a zabure suka miƙe ita da Johnny da Lisa suka nufosa suna tambayarsa, "Dakta, don Allah ya farfaɗo?" Dakta Kimu ya ce, "Ina Kairi da Abba da Ammi? Abdul na neman su." Kairi cikin rawar jiki tana goge majina ta ce, "Gani dakta, don Allah mu je ka kai ni, ni ce dukan bambancin su. Ni ce dukan, ba na son su ji sai ya warke." Dakta ya ce, "Mu je to." Jikinta yana rawa ta bi bayansa tana goge hawayen fuskar ta. Johnny da Lisa suka biyo bayansa, aka dakatar da su ba su shiga ba. Suna shiga Kairi kallo ɗaya ta ma Abdul, ta zube gaban gadon ta kece da kuka tana riƙo hannunsa tare da cewa, "Don girman Allah yaya Abdul ka tashi, wallahi na maka alƙawarin zan tsaya tsayin daka sai ka auri wacce kake so, ka ji?" Kansa ya girgiza yana tari tare da damƙe hannayenta. Hawaye sun cika idanunsa, yana so ya yi magana ya kasa, da ƙyar ya iya furta, "Ummul Khair, Allah ya miki albarka, don Allah ki yafe min, ki ce masa Abba su yafe min, ki saka ni cikin addu'ar ki, sannan don Allah karki." Daga nan Allah bai ba sa ikon sake magana ba bare ya faɗa mata abu na gaba, ransa ya fita fat har abada. Kairi ta sake damƙe hannayensa tana kuka ta ce, "Yaya, sannan me faɗa min don Allah, wallahi komai kake so zan yi, na maka alƙawari." Dakta Kimo zai yi magana ya ji ƙaran buɗe ƙofar, ya waiga, Mr. Shatima da Mami, sai Kwamishina Aminu da Ami, dukan a guje suka yo kan Abdul, kowa yana kiransa. Kai da cikin farin cikin ganin iyayen nasu ta fara kuka tana dariya ta ce, "Yauwa iyayenmu, ku zo ku ga yaya Abdul yana tsakar min nasiha ya ƙyale, ji idanun shi ba bacci ba shi ba suma ba." Ammi kallo ɗaya ta ma ɗanta, ta zube jikinsa ta fashe da wani irin matsanancin kuka tana faɗin, "Abdullahi, me yasa zaka min haka? Me yasa ba za ka jira ba na zo mu yi maganar ƙarshe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarashe maganar tana shafe masa idanu. Shatima kamar gumki ya tsaya inda yake, ko motsi ya kasa. Aminu ne ya ƙaraso yana janye Ammi daga jikin gawar. Mami ta kalli Abdul, Abdul ta kalli Kairi, ta kalli Shatima, ta kalli Aminu, ta kalli Dakta. Jikinta na wani irin tsuma, ta kasa koda kwakwaran motsi ita ma. Kairi ko ta ce, "Dakta, ni fa ban gane ba, me yake faruwa ne?" Dakta Kimo da harshen Turanci ya ce, "Ya rasu, ku yi masa addu'a, ita ce yake buƙata a yanzu, Allah ya ji kansa da rahama." Kairi ta fasa wani irin gigitaccen ihu, sai kuma ta sheƙe da dariya. Ta yi wani tsalle ta cakumi wuyan dakta ba da wasa ba, ta kama masa wuya. Gabaki ɗaya hankalinsu ya yi kan Ummul Khairi, jin ta sheƙe da dariya ta cakumi wuyan dokta tana faɗin, "Wallahi ƙarya kake, kayi kaɗan ka kashe shi a barka, ni ma kashe ka zan yi. Abdul, tashi ka gani, zan rama maka, shi ma kashe shi zan yi." Ta ƙarashe maganar tana wata irin dariya. Shatima ganin halin da Ummul Khairi ta shiga ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. Cikin wani irin sauri shi da Mami suka iso wajensu, bakin Shatima na maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Kairi, me haka?" Ya ƙarashe maganar yana sanya dukkan hannayensa ya kamo hannayenta da ta shaƙe dakta tana sambatu, alamar dai ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Wani irin riƙon Shatima ya mata tana fusgewa tare da maido dukkan bala'in da take ji a kansa. Ta kamo tsokar damtsen hannunsa da haƙoranta ta danna masa cizo iya ƙarfinta, sai da ya rumtsa idanu ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Baby, ki nutsu don Allah, ki amshi kaddarar ki, kin ji?" Dariya ta sheke da shi tana cakumar wuyansa, sai kuma ta fashe da kuka ta rungume shi kamar za ta tsaga shi gida biyu tana wasu irin surutai. Shatima ya matse ta gam tare da mata raɗa a kunnenta, "Don Allah baby, ki dinga maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Please ki dawo natsuwar ki, ki amshi dukkan kaddarar ki da Allah yake jarabtar ki da ita. Insha Allah a gaba komai zai wuce, ba ke kaɗai ba kika rasa Abdul. A yanzu addu'ar me yake buƙata? Kar ki ɗora wa kanki haukan gangan, na roƙe ki da girman Allah ki kin ji Ummul Khairi?" Kuka kawai take tana sake lafewa a jikin Shatima, sai kuma ta sheƙe da dariya. Shatima ya rumtsa idanunsa tare da furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billah. Doctor, please kayi wani abun da ba wani abun, a bada taimakon gaggawa ko da allurar bacci kafin ta dawo hayyacinta. Ina ji a jikina ba ta da wata lalura ta ƙwaƙwalwa, tsabar tashin hankali ne." Dakta ya ce, "Okay, riƙe ta mu je ɗakin da ya dace a kula da ita. Ba ni Bincike ta ba. Shatima ya jinjina kansa ya fara ƙoƙarin zare ta daga jikinsa yana faɗin, "Mu je baby a miki allura ki samu natsuwa, don Allah. Ki dawo normal, okay?" Dariya ta sheƙe da ita tana ƙara maƙalewa jikinsa, sai ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Mami ta fashe da kuka ta zube ƙasa dab da ƙafafunsa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairun minha. Baby, dan Allah kar ki ɗora wa kanki ciwon hauka. Da wanne za mu ji ga gawar mijinki a shimfiɗe?" Aminu da Ammi ganin halin da ake ciki sai hankalinsu ya ƙara tashi sosai. Bayan sun lulluɓe gawar, Aminu ya gyara murya ya ce, "Dole za a kai Abdul wajen ajiyar gawa har mu ga jikin Kairi zuwa gobe kafin mu wuce gida a yi masa sutura. Duba ka ga halin da take ciki. Ubangiji ka kawo mana ɗauki, ka sa kwakwalwarta ba ta samu matsala ba." Ammi da Mami kuka kawai suke, ba su iya sake cewa uffam ba. Shatima da ƙyar ya samu suka fita da Kairi, aka kai ta ɓangaren masu matsalar ƙwaƙwalwa aka shiga bincikar lafiyarta. Gawar Abdul kuwa an kai ta wajen ajiye gawawwaki. Kairi an ci uban fama da ita kafin a samu a yi mata bincike tare da banka mata allurar bacci na tsawon awa 24 domin kwakwalwarta ta samu ta huta, don da gaske ta samu gushewar ƙwaƙwalwa. Abubuwan ba ƙaramin razana ta suka yi ba, bata san me take ba a yanzu. Shatima zaune suna facing da Dr. David wanda ya gama duba Kairi ya kuma rattaba wa Shatima bayani tsaf ɗaya bayan ɗaya. Manyan lamsassun idanunsa masu haske wanda suka rikide suka koma ja ya zuba ma dakta, baya ko kifta jin da gaske Kairi ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Dr. David ya kalli Aminu ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, za ta dawo normal, amma sai a hankali, ba wai yanzu kai tsaye ba. Don haka ina ba ku shawara ku bar mutum ɗaya ya wadatar ku tafi domin sutura shi yaron ku da ya rasu. Kar ku ajiye gawar ku ce sai ta ji sauƙi." Shatima ya sauke numfashi tare da jinjina kansa ya ce, "Insha Allahu a yau za mu wuce har ita ɗin, tunda baccin nata zai ɗauki awa 24, za mu yi mata magani a gida." Abba Aminu ya ce, "A'a sam, hakan ba zai yiwu ba, waye bai san lalura ba? Ku zauna don Allah a kwana biyu har ta dawo hayyacinta sai ku tafi. Ni kaina ba don dole ba, ba inda zan je sai Kairin mu ta samu sauƙi." Shatima kallon Aminu kawai yake, bai ce komai ba. Shi kan bai san irin abokin da Allah ya haɗa shi da shi ba, nagartaccen mutum. Washe gari kuwa Shatima Bilkisu ya bari wajen Kairi ya biyo su Aminu Najeriya, don sam ba zai iya zama ba a can a yi jana'izar Abdul babu shi. Ya gwammaci komai zai faru da Kairi ya faru akan dai ya zauna a Singapore wajen ta ya baro amininsa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Bari mu koma garin Gumel. Usman tun da suka iso Gumel tun bayan kwana 2 da suka wuce, hutawa kawai yake, bai fita ko nan da can ba. Tsaye yake gaban madubi yana kallon ƙasan shi da ƙasan, yana kallon kansa da kansa. Shi kansa ya san yayi kyau matuƙa, sannan shi ɗin kyakkyawa ne, baƙin bafulatani ne, sanye yake da jeans da t-shirt baƙa, ya gyara sumar kansa mai bala'in taushi, turarensa mai tsada ya fesa ya ajiye, yana kallon wayarsa da take faman ringing. Ganin mai kiran ya saka shi ɗaukar wayar tare da yin picking call ɗin, ya kai kunnensa tare da sallama yana murmushi ce, "Allah shi taimake ka, ya gari, ya fama da jama'a?" Ko me aka ce masa ya kyalkyale da dariya ya ce, "To ni kam yanzu duk wannan ba shi ba ne a gabana ba, har na matsu na kammala abubuwan gabana, idan ya so sai na fara neman macen da zan aura." Ya jima yana wayar kafin ya gama ya zura wayarsa a cikin aljihu ya fito waje. Falon ba kowa sai Hajiya Karima ta hakimce tana waya, sai wani shan kamshi take. Usman ya ƙara sai zauna kusan ta jin gina kansa da kafaɗarta. Tana idar da wayar ta shafa kansa tana faɗin, "Yanzu dai sai a yi maganar aurenka mai son Nadiya, na fi son ta kammala karatunta." Usman ya yi murmushi har dimple ɗinsa ya luɓa ya ce, "Mommy, yanzu ku ban lokaci har na fara aiki na, insha Allah zan nemi mace ta gari. Wai Mommy, har yanzu babu labarin Anti Zainab ne? Dan sun rabu da baba ba shi zai saka a ce zumunci ya ƙare ba. Insha Allah zan shirya na je Katsina wajenta na ganta, kila ma ta yi auren ta." Hajiya Karima ta ci gabanta ya faɗi ta wayance ta fara kukan munafurci tana faɗin, "Usman, al'amarin Zainabu mun rasa kan gadansa.
Babu ita babu labarin ta shekaru 5. Saboda Allah dan an sake ki sai ki yanke alaƙa da mu. Usman ya ce, kin san da yake ba baki gare ta ba, sai haƙuri, zan neme ta idan na natsu insha Allah. Hajiya Karima a ranta ta ce, insha Allah ba zan taɓa barin hakan ta faru ba. Amma a zahirance sai ta ce, gaskiya ya kamata a neme ta a ji lafiyarta wata rana. Amma ka bari har ka natsu. Usman ya jinjina kansa ya ce, insha Allah Momi, bari na ɗan zagaya gari na dawo, gobe zan je Abuja kuma kwanaki zan ɗan yi. Fatan alkhairi ta masa ya fice. Ita ma ta miƙe hankalinta a tashe ta ɗauki wayarta ta danna kiran wata namba ta nufi saman bene. Ba kashi na gaba.